Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko Besai, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara. Akwai rahotanni da muka samu akan titin Zaria Road, State Road, Tukur Road da sauransu, akan cewa waɗansu ɓata gari suna yawo da adai sau, suna ƙwace, sannan kuma da sanan wayoyin mutane. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni akan cewa ƙara faɗaɗa sintiri a waɗannan wurare, wanda Allah madaukakin sarki ya ba mu nasarar kama waɗannan mutane da kuke gani. 'Yan sandanmu na Operation Puff Adder, wato na kankace kobo, a ƙarƙashin jagorancin OC Antidaba CSP Bashir Musa Gwadabe, suka tare waɗannan matasa domin gudanar da aiki, wanda ana tare su aka same su da waɗannan wayoyi guda uku, wanda suka kasa da ba da cikakken bayanin a ina suka samo su. Daga ƙarshe dai suka tabbatar da cewa dukansu fa wato sun sace su ne, na mutane ne da suka wa da ya sau. To bayan an samu wayoyin, mun ga kira na mutane, wanda gaba ɗaya mun samu masu waɗannan wayoyin, wanda ga ɗaya daga ciki zai ba mu bayani a taƙaice ya aka yi waɗannan wayoyin wato suka bar hannunsa. To malam, a taƙaice zaka ba mu me ya faru da kai ne?
Ni sun ɗauke ni daga Mushibbat, daga daidai titin Mushibbat zuwa Farawa. Na ce musu zan yi Farawa, suka ce min to za su tafi. Da suka ɗauke ni daidai titin Mushibbat, bayan sun ɗauke wayatawa, muna zuwa sai santin Rain Oil kusa da Cula, sai suka ce in yi haƙuri, ba nan za su yi ba, da Allah in sauka in samu wani. Na sauka, suka tafi. To bayan sun tafi kuma na taɓa wayata na ji babu. To kaji yadda aka yi suka ɗauki wayata.
To ya ka ji da aka kira ka aka ce ga wayarka?
Wallahi na yi murna sosai ƙwarai kuwa, saboda na yi murna sosai ƙwarai kuwa. Wannan ba shi ne na farko ba.
Na'am.
Dan tabbas shi wannan na shaida shi.
Ka gane shi?
Ƙwarai kuwa, ya taɓa ɗauka min Infinix.
To.
Kuma daidai inda na hau wancan ya ɗau wannan, wannan ma haka, daidai kuma a inda na sauka a nan haka ya tafi faru. Wannan ita ce waya ta biyu.
To kai tsaya mana, kai tukunna, a ina kake barin wayar har ake ɗauke ta?
A gaban aljihuna nake sawa gaskiya.
To da aka ɗauke na farko, me kai kaga kuma baka kula ba?
Wallahi na riga da kawai na shafa'a, kawai na manta.
Ko ina kuɗin wayar ne baya ma wahala, shi yasa?
A ba haka ba ne. Kawai dai na shafa'a, amma tabbas wannan shine ta biyu.
To zai ba mu labari wani, mu je ka nuna mana wanne ne Mu je ka nuna mun shi.
Shi wannan shine. Wannan shi.
Zo nuna mun shi. Wannan ne?
Gashi nan, wannan ne, eh.
To kai mun magana da ƙarfi.
Shine mai adai sau.
Da ƙarfi.
Ina ji.
Me sunanka?
Muhammad Jidda.
Na?
Muhammad Jidda.
Shekarunka nawa?
20.
Kai ai da ganin baki ne naka. A wannan unguwa kake?
Brigade.
Me da kake sha?
Na shan wiwi da sigari.
Na?
Wiwi da sigari.
To ka ji abin da mutumin nan ya faɗa?
Na ji.
Me gaskiyar abin?
Eh, ga jiya ya hau a da saumu akan yashin man zai je Farawa can, daga nan muka Mun saci wayar.
Kun saci wayar ko ba ku sata ba? To bayanin wayarsa a baya da ya ce ya gane ka Infinix.
Wallahi ga wannan ba ni ba ne, amma wannan na je kamar ni na.
To kun kai shekara nawa kuna wannan fashi na waya?
Ga ni akalla na kai shekara ina.
Shekara da? A ina da ina kuka fi?
Ga shi ne Zaria Road, State Road, sai kuma Hotoro.
Duka. An taba kama ka?
An taɓa kawo ni nan.
Nan Anti Daba. To me ya faru da ka zo?
Da na faru an kai ni kotu, daga kotu aka kai ni prison.
To wani hukunci aka yanke ma?
An yanke min hukunci, iyayena sun biya.
Kai? Kwanan ka nawa a prison din?
Wata na 3.
Wata 3? Nawa aka biya?
An biya mai waya 53,000, ni ma an biya kuɗi dubu, an mu biyu na an biya ₦70,000.
Dubu nawa?
70,000 mu biyu.
To da ka fito kuma ya baka dina baka ci gaba? To, me sunanka?
Adamu Suleiman.
Da ƙarfi mana.
Adamu Suleiman.
Shekarunka nawa?
22.
Kai da gemun ka ba. Me da me kake sha?
Ni yanzu ba abin da nake sha.
A'a, me da me kake sha?
Yanzu ba abin da nake sha.
Ai da ganin bakin ka, me ka sha a baya to?
Haka ne baki na dama. Baki ne kawai baki na, ne can shi ne haka.
To da me kake sha?
Da ina shan sigari yanzu amma ba.
To me kai aka kawo ka nan?
Waya ne muka ɗauka.
Na'am?
Waya ne muka ɗauka.
Ina take?
Ga su nan guda uku nan.
Ka kai shekara nawa kana wannan satan wayan?
A ni ban kai shekara ba.
To, alhamdulillah, kamar yadda kuka gani yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a mai da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda kuma fayil ɗinsu na baya da aka gudanar da bincike na wancan farkon wanda ya sata, kwamishinan 'yan sanda ya ce a bankaɗo shi, sannan a haɗa da shi a ƙara gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Muna amfani da wannan dama mu ba al'umma shawara akan cewa muna kula da dukiyoyinmu.
Yanzu ba sa samun damar fitowa su kwaci wayar da makami, sukan yi sane ne. Duk tsautsayin da ya sa wato kawo a dai sawunsu za su yi maka sane, in ka sa a gefen aljihu ko a gaba aljihu su sace ta. Saboda haka al'umma ana kula sosai, ana kiyayewa. Haka zalika duk da ga wani motsi ko hanzari irin nasu, kada a yi shiru, a yi ƙoƙari a sanar a police station da take kusa, ko kuma a kira mu a lambobin waya kamar haka. Akwai 08032419754, sai 08123821575. Mun gode, mun gode, mun gode. Kamar yadda na faɗa, da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci.